Haƙƙi na gaba shine haƙƙin haraji. Tax da empo da sauransu, ƙwarai da gaske. Idan shugabanni suka ɗora ma talakawa haraji, to yana daga cikin haƙƙin da ya rataye kan talakawa su kuma su biya wannan harajin. Matuƙar harajin bai gagare su ba. Ko da ba a musu aiki da shi. Ko da daga nan in ya amsa gabanka zai ce a sayi zabi guda 500 a kai mani gida. To in baka ba da ba ma kanka ne za ta ƙarewa. In kowa na ba da biyar biyar ka sai a ce sai ka ba da 50, ko kuma ya ce a kama ka, ko ya ce abin da kake biyan harajin kan sha a liƙe in shago ne, ko ba haka nan ba? To yanzu ƙarshe ne za ka ga kai ne kake ciki. Shi tashi sai ya haɗu da Allah. To in shugabanni suka ɗora ma talakawa haraji, talakawa su biya wannan harajin, matuƙar suna da hali. Abinda mutum bai da hali fa shikenan kawai, ko da an ɗora maka. To ai Allah ma cewa la yukallifu Allahu nafsan illa, Allah bai ɗora ma ran wanda ya halicci rai bai ɗora mata ba sai abinda take iyawa, sai kai dan kaga ran. Koko ba ku gane ba ko? Wa ya halicce mu? To shi Allah da kanshi bai ɗora mana sai abin da muke iyawa. To na mi kai kuma daga Allah ya baka shugabanci ka ɗora ma talakawa abin da ba su iyawa. Yanzu kamar sai shugaba ya hito ya ce dan haka daga yau duk yau duk sahiya ɗan Nijar sai ya ba da jika goma goma. A? Zai yiwu? To abin da ake so kuma wanda yake da ya ba da. Wanda baya da fa shikenan. To a nan kuma ba a so shugaba shi kuma ya hukunta wannan ba da bai da. Ƙwarai da gaske.